Ana so mutum ya lura kada ya yarda sallah ta riƙa sulle mai, musamman ranar Juma'a. Kaga in ka rasa asuba ranar Juma'a, sallah asuba, to gara ka rasa ta a kowace rana akan ranar Juma'a. Asara ce mai girma ya zama ranar Juma'a ba a buɗe ta tare da kai ba. Baka samu sallah asuba ba ranar Juma'a, ka samu babbar asara. Ke ma ya zama ranar Juma'an nan kakki je ki ta bacci. Duk da mata ba a ce sai sun je masallaci ba, amma ranar Juma'a ki yi ƙoƙari. Kowace rana ana so ki ƙoƙari, amma ba kamar ranar Juma'a. Ki ga kin yi sallar asuba da wuri, inda za ki dage ko duk sauran ranakun ba kya dagewa. A cikin ranar Juma'an nan ki zaman ki a inda kika yi sallar nan, ki ta yin azkar, kina addu'o'i har rana ta huɗu. Ki samu Suratul Kahfin ki karanta in kin iya, ki karanta. In ma da za ki kyauta, ki karanta Suratul Kahfi, ki karanta Suratul Sajada, ki addu'o'i na alkhairi ma kanki da iyayenki da zuri'arki, kuma za ki ga alkhairi mai yawa. Yaran zamanin nan, ina gaya muku, kamar yadda kuka san za mu yi ta ɗawainiya da su har su shekara 30 muke ciyar da su, to wallahi haka kuma za mu yi ta ɗawainiya yadda za a yi mu taimake su zama mutanen kirki a nan kuma su yi a lahira. Su kaɗai ba za su iya ba, dan sun tasamma shagala ta riga ta yi yawa, duk wasu abubuwan da ya kamata su yi dan kansu ma ba sa yi. To sai an taimake su. To haka za a taimake su ne da addu'o'i da yin irin waɗannan ayyukan alkhairin, ana yi masu addu'o'i, ana yi masu fatan alkhairi, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su ci arzikin mu saboda abun nan. Kuma yadda kai ma kake so ka ci arzikin mahaifanka, ai kai ma yanzu ya kamata ƴaƴanka su ci arzikinka. Ka dage ki yi wannan zaman ranar Juma'a. Kun ga idan mutum ya yi sallah asuba, ya zauna bayan nan ya yi ta azkar yana ambaton Allah har ya tashi ya yi raka'a biyu bayan nan, a nan da ku muka karanta, za a ba shi ladan kamar ya yi hajji da umra. Aka ce ta matan, ta matan, ta matan, cikakku, cikakku, cikakku. Kuma su ne aiki ɗaya daga cikin ayyukan da mutum zai.